Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba, ina mai ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sana ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Badakala kashi na 39. Kallanta Hajiya ta yi ta ce, "Ki ɗauko kayanki ki zo mu wuce." Juyawa ta ta koma sama, ta ba ɓata lokaci ta ɗauko ta sauko ƙasa. Tana zuwa Gamba ya miƙe yana wa mutanen wajen sallama. Tafiya suka fara yi suna barin falon. A nan Ummi ta samu damar faɗawa Hamna cewa, "Karki damu Hamna, ki tafi da su yanzu. Tunda Hajiya ta yanke hukuncin nan babu mai kanawa, amma ina so duk abin da kike ji a jikinki karki bari kowa ya sani. Ki kira ni ki faɗa mini. Zan san abin yi kafin lokacin mai tsayi, kuma na san ta haƙura ta sa a dawo da ke." Jinjina kai kawai ta yi suka fita. A farfajiya daidai ƙofar fita suka samu an saita motocin hancin motocinsu. A nan suka samu Aisata tsaye tana amsa waya da harshen Zarmanci. Sai da ta gama wayar kafin ta kalle su cike da izza da daga kai sama ta ce, "Sai an jima." Zaituna da Zainabu ne suka amsa da "Sai an jima, Allah ya kiyaye hanya." Mai aikin da ta taho da ita ce ta buɗe mata a ƙofa za ta shiga. Tsayawa ta yi ganin Hamna na shirin shiga motar gabansu. An sa jakarta a boot ɗin motar. Da mamaki ta ce, "A'a, me wannan kuma take yi ne haka? Ina za ta je ne?" Mai aikin ce ta girgiza kanta ta yi alamar bata sani ba ita ma. Gamba ne ya tsaya daga shirin shiga motar yana kallon ta ya ce, "Tare za mu tafi da ita." Ya mutsa fuska ta ce, "Ban gane tare za mu tafi ba. Tare muka zo da ita ne?" "Umarnin Hajiya ne, dole haka za a yi madam," cewar Zainabu. Rai a ɓace ta juya ta kalli Gambo. Kallon ki yi haƙuri mana har mu je gidan yi mata. Sai da ta matsa baki alamar akwai magana kafin ta shiga motar. Ta san kawai don Hajiya ta musguna mata ne ta haɗa su tafiya da Hamna, amma in ba haka ba me na sawa a tafi da ita? Yaran da ko da ƙuriciya ba su tafi ba, bare yanzu da girman su. Suna kallo suka ja mota suka fita daga gidan ana ta jiniya. Ba su zame ko ina ba sai filin jirgi, daga nan kuma suka daga zuwa Niyami. Ɗakin shi ya shiga ya zauna bisa gadonsa. Tunanin abin da ya faru yake yi, ya ji zafi sosai. Ba wai marin da ta yi masa bane ya bata masa rai. Marin shi da ta yi a gaban wacce zai iya kira da matar shi, ta ɗaga hannu ta dalla mishi mari. Jin bugun zuciyar shi ya fara canzawa ya sa shi miƙewa da sauri ya fito daga ɗakin yana faɗin, "Ina, ba zan taɓa bari damuwarku ta samun ciwon zuciya ba. Idan na mutu ma ba ciwon za ku ji ba." Falon ya dawo ya nufi wajen firij ya buɗa ya ɗauki ruwa, sai da ya sha sosai sannan ya dawo ya zauna kan kujera. TV ya kunna yana kallo, sai kuma ya tuna da Amna. Tunda ya nufi ɗakin shi ita ma ta bi bayan shi, amma kallon da ya mata ya sa ta shiga ɗakin ta ita ma. Miƙewa ya shiga ɗakin, kwance take kan gado, ya rub da ciki, ya rub da ta yi rub da ciki. Ƙarasawa ya zauna kusa da ita yana ci gaba da kallonta, sai dai ya fi mayar da hankalin shi kan hannunta na hagu wanda ta miƙar da shi. Ta kifa hannunta miƙe yatsunta wanda ke rufe da jan lalle, amma yatsanta manuniya sai bubbuga shi take yi akan katifar da sauri da sauri kamar tana bubbuga shi akan tebur. Shafa hannun nata yi, hakan ya sa ta tashi zaune tana kallon shi. Sun kuyar da kanta ta yi sadda ta ji wasu wawaye sun taho mata. Da alamar damuwa ya kalle ta ya ce, "Kuka ne kike? Me aka yi kuma yanzu? Amna, ba na son kuka fa, ko da na yaro ne." Abin da ya faɗa ne yasa ta roshewa da kuka, ta ɗora kanta akan kafaɗar shi, cikin kuka take faɗin, "Ya Amar, bana jin daɗi, zuciyata kamar za ta fashe. Yar uwata yau ta yi nesa da ni, sannan Ummi ta mari mijina a gabana. Ban ji daɗi ba ko kaɗan, kawai don babu abin da zan yi ne." Murmushi ya yi duk da ba ta kallon fuskar shi, cikin wata kasaitacciyar murya ya ce, "Hakan na nufin za ki iya tsayawa sosai akan kare min mutunci na?" Ɗagowa ta yi ta kalli ƙwari idanun shi, abin da ta jima bata yi ba, ta ce, "Ya Ammar, kai fa mijina ne, zan iya yin komai akan kare mutuncinka." Wani murmushin ya kuma yi tare da jawo ta ya rungume, shafa Shafa ta yake yi a hankali yana faɗin, "Dama na faɗa miki Amna, ina so ki zama farin ciki na da kwanciyar hankali na." Da sauri ta sake ɗagowa ta ce, "Zan zama, zan zama yaya Ammar, ka kwantar da hankalinka." Sake dawowa da ita jikin shi ya sauke kakkausar kakkarfar ajiyar zuciya har iskan bakin shi ya sauka akan ta kafin ya ce, "Allah na gode maka ka bani uwa ta gari da fari, yanzu kuma ka ban mata wacce za ta kula da ni." Ummi na shiga ɗakinta, Zaituna ta bi bayanta. Tana shiga ta same ta tsaye tana kai da komowa, da alama hankalinta ba kwance yake ba. Karasawa ta da girmamawa ta ce, "Ummin Ammar, dan Allah za mu iya yin magana idan ba damuwa?" Babu alamar sakin fuska tare da ita, ta tsaya wuri ɗaya ta kalle ta ta ce, "Ina jinki." Sai da ta numfasa ta ɗan kalle ta ta ce, "Anti, akan abin da ya faru ne yanzu dama sai nake ganin kamar kin yi saurin marin ya Ammar. Shi fa yanzu ba yaro bane, ya mallaki hankalin kanshi, sannan yana da iyali. Ko kamar Kamal yanzu a wannan zamanin duka baya gyara shi, bare kuma kamar ya Ammar. Ina ganin zai fi kyau idan kika jawo shi jikinki. Idan kika yi haka za ku fahimce shi da kyau. Kusan matsalar shi, don na fahimci daga ke har Alhaji babu wanda yake nuna damuwarsa a kan shi. Wallahi wani lokacin sai ku yi kamar ba iyayen shi ba." Tunda ta fara maganar, Ummi ta rungume hannayenta tana mata wani irin kallo, sai da ta dasa aya cikin mamakin ƙarfin halinta ta ce, "Zaituna, wace ce ke? Me ruwanki da sabgar da ta shafe ni da ɗana? Me kike ji da shi da har zaki tare ni da maganar nan? In haifi ɗan a ciki na ki nemi ki koya min yadda zan tafiyar da al'amarin da ya shafi tsakanina da shi, akan wani dalili?" Kallanta Zaituna ta yi a wannan karan babu wani girmamawa ta ce, "Kawai dai ina so na an karar da ke ni da wuri kafin lokacin nadama ya zo muku." Don tsawa Ummi ta mata ta hanyar faɗin shiru. Shirin ta yi kana shirin ta yi tana kallon babu alamar jin tsoro ko makamancin haka. Ɗorawa ta yi da, "Bari ki ji Zaituna, wannan ba abin da ya shafe ki bane. Ki fita a rakata tsakanina da yarona. Idan kuma ba haka ba za ki ga wata sa'ada wacce baki taɓa tunanin za ki santa ba." Girgiza kai ta yi ta ce, "Allah ya baki haƙuri, Allah ya sa ku gane gaskiya." Tana faɗa ta juya ta bar ɗakin. Da rara ta bi ta don damaran ta a ɓace yake. Zaune ta yi bakin gadon ta soma tunanin abin yi na gaba tunda Hajjiya ta wargaza musu shirin su. Zuwa magariba duk wani bako da ya zo bikin nan ya koma garinsu. Ana sallar magariba Lieutenant ya ɗauki Zaituna suka tafi ganin kawu Mamu. A ƙofar gidan ya tsaya, ita ta shiga ciki da sallama, babu wanda ya amsa sallamarta sai Jumma da ke cikin garken awaki da ta ce, "Ke sallama ne?" Sai da ta zagaya inda ta ji muryar tatan ta ce, "Ina Jummare, ni ce." Duk da ta ɗauki muryar ta sai da ta ce, "Ke cewa?" Zaituna ta bata amsa da sauri, ta saki kafar akuyar da za ta daure ta taho da sauri tana gyara daurin kirjinta tana faɗin, "Yauwa, sani da zuwa, na ji daɗin zuwanki, kamar kin san ina neman ki dama." Tsaye ta yi tana kallonta inda ita kuma ta fara masifa cikin Fullanci tana faɗin, "Zaituna, wane rashin mutunci ne wannan? Daga an aiki yarinya gidanki sai yaron gida ya mare ta. Me ta yi mashi to? Kuma ke a gabanki amma babu abin da kika yi. Dama haɗa baki kuka yi don a ci mutuncinta ko me? Ke tun da muke da ke a gidan nan kin taɓa ganin ni ko ubanta wani ya daga hannu ya da ke ta? Sai wani ɗan ƙato kawai kamar ya samu jaka ya maran min yarinya." Masifar da take yi ce ta sa kawu Mamu fitowa daga ɗakin. Yana ganin Zaituna shi ma ya ɗora tashi masifar har da cewa, "To ki faɗa min dan uban waye, dan uban waye shi a gidan? Wallahi sai na je har gidan da kaina na rama mata marinta. Ke a gaban uwar shi da uban shi ma zan rama mata don ya gane tana da gata, don ba zai kumbura mani fuskar yarinya ba kuma ya tafi a banza ba." Cike da tijara ya ce, "Wane jiki kuma? Ni da ma lafiya ta lau. Kawai na ce ta faɗa miki haka ne don na samu kuɗi a hannunki, don na ga baki damu da mu ba tun da kika yi auren nan. Yanzu gashi wannan shegen janu janan yake ko uban waye ya saka ni gaba akan kuɗin shi har yana ikirarin cewa zai rufe ni. To ba dole na samu kuɗi ko ta halin yaya ba na biya shi kafin ya rufe ni?" Cikin rashin jin daɗi ta ce, "Kawu, har nawa yake bin ka? To ni na sani ne? Kawai ba dai ya bani kuɗin na karɓa ba. A lokacin ina jin daɗin ganin su, amma dai na san za su kai jaka 200." Don zaro ido ta yi ta ce, "Kawu, 200?
Jumma ce ta ce, "Eh, sun yi yawa ne? Ke yanzu a matsayin da kike, ai wannan kuɗin ba komai bane a wurinki." Kallanta ta yi cike da damuwa ta ce, "Inna Jumare, wallahi bani da wannan kuɗin, ina zan samu 200 ni kuma?" Kallon sama da ƙasa ta yi mata ta ce, "Ki tsoron Allah Zaituna, dubi kayan jikinki fa, dubi sarƙa da ɗan kunnen da ke jikinki, dubi jakarki ma a bar kallo ce, kuma ki ce baki da wannan kuɗin." Amma inna, kawu Mamu ne ya katse ta da faɗin, "Ni ban damu da wannan ba ma, ba lallai sai ke zaki biya bayar da ba, ai ba ga mijinki ba, ki faɗa masa halin da nake ciki mana. Shi da girman shi da komai zai bari ne a ɗaure sirkin shi a garin nan? Kawai ki faɗa masa, ke dai zai san abin yi." Iska ta furzar cike da damuwa da halinsu, tana tunanin yadda za ta fara tambayar sa kuɗi masu yawa haka. Sai yanzu ta fara nadamar ƙin amsar kyautar da yake yawan yi mata lokuta da dama. Yakan bata kuɗi ya ce ko za ta yi wani abun ba sai ta tambaye shi ba. Tunda yar uwarta na zuwa aiki, ita kuma bata damu ba, amma sai ta ce bata so, bata buƙatar komai. Idan ya matsa mata sai ta ce ya riƙe, idan ta tashi za ta tambaye shi. Yanzu gashi buƙatar kuɗin ta taso mata, sai dai masu yawan da ba za ta iya tambayar shi ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta kalle shi ta ce, "Shikenan kawu, zan san abin yi dai." Daidai da dai ya fi cewar kawu Mamu. Jumma ce ta ce, "Zaituna, wai uban waye ya mayar mini yarinya, ya maran man yarinya?" Dan murmushi Zaitunan ta ce, "Inna Jumere, dan shi ne fa." "Dan shi kuma shine baki rama mata ba saboda kina so ki nuna mishi ba kya ƙaunarta?" Wani kallo Zaituna ta mata, "Na rama mata? Ya Amar ɗin zan mara? Lalle baki san waye shi ba. To ai ko ni har yanzu ban wuce ya galla mini mari ba." Wayar ta ce ta yi ƙara, ta fito da ita daga jaka, sai da ta ga sunan kaɗai ta iya tuna ashe fa tare suke. Da sauri ta juya don fitowa, ta same shi tana faɗin, "Na manta, ashe yana waje." Kallon juna suka yi, inda kawu Mamu ya ce, "Kin ji shiririta, tare suke ta baro shi waje ashe." Duk hayaniyar da suke a cikin gidan yana ji, sai dai rabi Fulatanci ne, rabi kuma Hausa. Hakan ne ya sa shi cafko matsalar da suke magana a kai, sannan ya ji sunan ɗan shi ma ya fito da kuma ta'asar da ya yi. Don haka ya kira ta a waya, don da alama ta manta shi a ƙofar gidan. Tana zuwa ta marerece ta ce, "Alhaji, kai haƙuri don Allah, na barka a ƙofar gida, wallahi su kawu ne suka riƙe ni da magana." Babu alamar wasa a tare da shi ya ce, "Me yake faruwa? Waye zai rufe shi akan kuɗi ne kuma ya haɗa Ammar da Jumere?" Baki ta saki tana kallon shi da mamaki da kuma rashin jin daɗi. Kenan ya ji komai, o Allah! Cikin taushin murya ta ce, "Ba komai." Kafe ta yi da ido ya ce, "Ya zaki ce mini ba komai? Duk da ban ji komai ba, amma ai na fahimci inda zancen ya dosa. Faɗa mini me ke faruwa." Cike da rangaji ta ce, "Idan mun koma gida zan faɗa maka, amma abban Ammar, ban so ka yi hushi, ban son ka yi hushi." "Shikenan, yanzu ya mai jikin?" Dariya ce ta kubce mata, ta rufe baki don ya bata dariya sosai da ta tambaya. Hakan na nufin bai ji abin da aka faɗa a nan ba kam. Kallanta yayi ya ce, "Me?" Girgiza kai ta yi, ba ta ce komai ba. Ta ce, "Shigo mu ce." Girgiza kai yayi da sauri ya ce, "A'a, idan dai za su iya ki faɗa musu ina waje, in kuma kwance suke kawai ki gaishe min su, sai ki fito mu koma." Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "La, na ɗauka fa nan zaka bar ni da na ga mun taho da wuri." Hararanta ya ce, "Lafiya kike? A halin da kike ciki kulawa kike buƙata, sannan hidimar da aka yi duk kin gama wahalar min da kanki da bebi na. Don haka ba zan bar ki ba, ki shiga ki fito mu koma, daga baya kya dawo ganin su." Juyawa ta yi ta nufi ciki, har da buga kafafu take tana kukan shagwaba. Da murmushin burgewa ya bi ta cike da ƙaunar yarinyar. Tare suka fito da kawu Mamu, suka gaisa sosai. Da zai tafi ma wasu kuɗin ya sake bashi, kuma ba kunya ba kawaici ya karɓa yana godiya kafin ya koma ciki, su ma suka tafi. Tun a hanya ya sake tambaya ta abin da ke faruwa, tsaf ta faɗa mishi, amma ban da marin da Amar yewa Jumere. Don haka ya ce, "To ita kuma Jumere da wancan ya mare ta fa?" Cikin tsoro, cikin turo baki ta ce, "Jumera fa rashin kunya ta mai shine ya hukunta ta." Kallanta ya ce, "Ban gane ba, to shi tewa da zai mare ta? Ke fa na ga alama kin ɗauke shi wani mutumin kirki." Wani kallo ta mishi mai kama da na tsani kalmar da ka faɗa.
Sake kallon ta ya ga ta ƙura mishi ido tana kallo. Daga mata gira ya ce, "Lafiya?" Haɗa rai ta yi sosai alama bata ji daɗi ba, tare da kawar da kanta gefe. Cikin ɗan ɗaga murya ce, "Wai me wani abu na faɗa da ya ɓata miki rai ne?" Juyowa ta cikin tsananin masifa, har ta manta da wa za ta yi magana, sai ta fara Fulatanci tana faɗin, "Gaskiya ni ba ku kyautawa. Ɗan da kuka haifa a ciki kuna faɗa mishi duk abin da ya zo bakin ku. Yanzu meye na wani cewa wai ina ganin shi kamar mutumin kirki? To mutumin banza ne dama? Akan me zaka faɗi haka akan shi?" Tunda ta fara magana ya saki baki yana kallon nata bakin, yanda kowane harafi ke fita na bakinta abin burgewa. Masifa take amma kuma ta mata kyau, sai dai abun takaicin bai ji komai daga faɗan ba. Bakinta kawai ya gani yana motsawa da sautin haruffan da take furtawa. Kallon gaban shi ya ce, "Idan kin gama faɗan sai ki faɗa mini me kika ce ko?" Sake ta yi ta kalle shi, wai dama ba da Hausa ta magana ba. Kawar da kanta kawai ta yi ita ma har suka isa gidan. Katari kam suna shiga sun aje motar su, Ammar shi kuma zai shiga tashi motar. Da mutuntawa ya kalli Zaituna ya ce, "Uwa, barka, daga farake ake?" Murmushi ta yi duk da bata san me yake nufi da fakare ɗin ba. Kallon Lieutenant yayi ya ce, "Alhaji, ya ake ciki?" Banza ya da shi zai wuce. Zaitunan ta ɗan riƙo rigar shi. Tsayawa ya juyo ya kalle ta da alamar tambaya lafiya. Sai da ta yi kamar za ta faɗa jikin shi ta kashe murya sosai ta ce, "Magana fa yake maka, don Allah ka amsa mishi, laifin me yayi maka?" Cikin faɗa ya ce, "Ke ba ki ji me yayi ba ne? Ina uban shi zai wani ce mini ya ake ciki? Da Allah rabu da ni." Fisge rigar shi ya juya zai wuce. Kukan shagwaba ta saka mata tana faɗin, "Shikenan, na gode da abin da kai mini." Juyawa yana ganin ta ya dawo yana faɗin, "Wai ke miye haka? Don Allah wace mu je." Juyawa ta ta kalli Amar da yake dab da shiga mota, sannan ta kalle shi ta ce, "Babu inda zan je yau sai na gani da idona, na kuma ji da kunnuwa na ka naka lokacin da zaka sa mishi albarka. In ba haka ba kuma yanzu nan na koma inda muka je yanzu." Yanda ta magana ya nuna rigima take ji, sai dai shi a wurin shi ba wani abu ba ne da ita take kambama shi har haka. Turo baki ya kamar yaro ya ce, "Kira shi to." Take murmushi ya maye gurbin fuskar shanun nan nata sam. Farin ciki ya sa ta manta, sai ta kwala kiran sunan Ammar daga da ya shiga mota har ya tayar. Bai ji kiran farko ba sai da ta kura ta kara ta kura shi sau uku. Sai da ta kira shi sau uku sannan ya fito daga mota cike da takon kasaita, ya zo gaban su ya tsaya yana kallon su. Kallon shi Lieutenant yayi babu annuri ya ce, "Ina za ka je ne yanzu da dare? Baka san yanzu ka girma ba ne?" Wata 'yar banzar dariya bushe ita kamar da bakin ƙwarya. Ga lala Zaituna ke kallon shi inda Lieutenant ya nuna mata da ratsa cikin gani. "Ina fatan yanzu kin fahimci wani abu." Babu alamar wasa a fuskarta ta kalle shi ta ce, "Tambayar da ka mishi ai tana nuna damuwarka ne akan shi. Shi kuma abin ya zo mishi a bazata ne. Na tabbata abin da ya bashi dariyan kenan. Idan kuma baka yadda ba, ka tambaye shi ka ji." Kallon Amar yayi da har yanzu ke dariyar har da riƙe ciki ya ce, "Da Allah kai mana shiru malam." Shirin yayi yana kallon shi sai da ya saisaita natsuwarsa sannan ya ce, "Zan fita ne Alhaji. Asibiti zan je. Akwai marasa lafiyan da zan gani nan da minti 20." Dan jinjina kai Lieutenant ce alamar gamsuwa tare da cewa, "Sai ka dawo, amma kar ka cika dare ka bar mini yata ita kaɗai. Ka san har yanzu baƙi ne su." Juyawa ya bai ce komai ba zai tafi, sai kuma Lieutenant ya ce, "Dama ina son ganin ka." Dawowa ya yana faɗin, "Gani." Sai da ya saci kallon Zaituna kafin ya ce, "Yarinyar da ta zo ɗazu gidan nan, me yasa ka mare ta? Baka san 'yar uwarta ce ba?" Kallon da ya ma Zaituna ya sa Lieutenant cewa, "To ba ita ta faɗa min ba, yanzu daga gidan muke, kuma ran iyayenta ya ɓaci, har na ji mahaifinta na cewa ma zai zo har gidan nan ya rama mata." Wani murmushin yau ga banza ta samu ya ma Lieutenant. Mayar da kallon shi ga Zaituna ya ce, "Uwa, ni kam ina ne gidan na kuma? Babu nisa daga nan ai. Kana shiga kwanar." A firgice Lieutenant ya kalle ta saboda jin za ta kwafsa.
Shi fa ya fita sanin waye ɗan shi, shi ya haifi abin shi. Dakatar da ita yi da cewa, ke kuma me haka? Daga ya tambaye ki sai ki faɗa masa. Kallon ashe ba ka harbo jirgin ya masa tare da sakin murmushi ce, Abba, haƙuri zan je na ba su fa. Ka ce ya ce zai zo har nan, ku surukai ne, bai kamata a samu matsala a tsakaninku ba a dalili na. Da sauri Zaituna ta ce, kwanar Beauty Salon a jerin gidan Alhaji Shafi'u cikin bukkokin nan. Murmushi ya sosai wanda ya sa haƙoran shi fitowa saboda jin daɗi. Limshe ido Lieutenant ya yi alamar shi kenan. Ta faɗa an gama kuma juyawa ya sake yi, sai kuma Zaituna ta kalli Lieutenant kallon da ke an karar da shi bai mashi addu'a ba. Yanda ya kalli Amar ya sa shi tsayawa ya ce, Alhaji, kana son wani abu ne? Sai da ya ƙara gimtsa fuska sannan ya ɗaga mishi hannu alamar ya zo. Motsawa ya kusa da shi a lokaci ya dafa kan shi ba tare da ya kalle shi ba ya ce, Allah ya maka albarka, sai ka dawo, ka kula da kyau, kada ka yi abin da za ka zubar mana da mutunci. Ɗago kai ya kalle shi, tabbas dai shi ne da ya sani. Ya saka mishi albarka, sai dai ba ya yi ne saboda ya cancanta ba, bai yi ba saboda ya haife shi, bai yi ba saboda ya haife shi, yayi ne saboda an sa shi. Jinjina kai yayi alamar to tare da kallon Zaituna, murmushi ya mata na jin daɗin namijin ƙoƙarin da ta yi, ya ce, na gode uwa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.